London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Putin na Rasha ya sanar da ɗage dokar kulle daga ranar Talata duk kuwa da yaduwar cutar corona virus ke ci gaba da yi a ƙasar. A Birtaniya ma Prime Minister Boris Johnson ya gabatar da wa majalisa shirinsa na sassauta wannan dokar. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta fara horas da malaman tsafta domin sanya ido kan jama'a na amfani da takunkumi a matsayin yaƙi da cutar ta corona.
An ce rigakafi ya fi magani. To ita wannan corona din sai mun haɗa da safar baki da hanci, ita ce maganin ki. To ku ne za ku ɗau wannan huɗuba gida gida domin a karɓi wannan huɗuba da ake bayarwa.
Ita kuwa ƙungiyar likitoci a Najeriya ta fara nuna damuwa kan halin da jihar Kogi ke ciki kan wannan cuta duk da ikirarin gwamnatin jihar cewa babu mai ita a cikinta.
Domin gwamnatin ƙasar su sai ba su yarda a yi gwaji ma mutane don a tabbatar cewa ko kana da shi ko baka da shi. Kafin wani ya shigo asibiti da rashin lafiya, ya kamata kai likita bayan da ka gan shi kana so ka tabbatar ko
Sanar da ɗage dokar kulle daga ranar Talata duk kuwa da yaduwar da cutar coronavirus ke ci gaba da yi. A jawabinsa ga 'yan ƙasa ta kafar talabijin, Shugaba Putin ya ce za a fara buɗe fannonin ayyuka da noma da makamashi tare kuma da yin kira ga shugabannin yankuna su sassauta dokar kullen.
It would be gradual, cautious, and it will be up to Russia's local governors to decide.
Wakilin BBC ya ce za a riƙa janye dokar ne a hankali cikin taka tsantsan, kana gwamnatocin lardunan ƙasar suke da damar yanke hukunci akan dokokin da suke ganin akwai buƙatar su ci gaba da kasancewa domin yaƙi da cutar. An dai samu ƙaruwar yawan masu cutar ta corona da sama da mutum 11,000 a rana guda, inda yanzu ta kasance ƙasa ta uku a cikin ƙasashen da cutar ta fi wa yawa. A nan kuma Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya gabatarwa da Majalisar Dokoki shirin gwamnatinsa na soma sassauta dokar kullen wadda aka kafa domin yaƙi da cutar ta corona. Ya ce waɗanda ba za su iya yin aiki daga gida ba na da zaɓin komawa wuraren ayyukansu daga ranar Larabar nan. To amma akwai buƙatar su kauce wa wuraren sufurin motocin haya. Shirin ya kuma buƙaci jama'a su riƙa sanya takunkumin rufe fuska a koda yaushe. Sai dai jagoran 'yan adawa na jam'iyyar Labour Keir Starmer ya soki shirin da ya kira maras alƙibla.
What the country needs at this time is clarity and reassurance. And at the moment,
Ya ce abin da 'yan ƙasa ke buƙata a yanzu shine fayyace komai da samun tabbaci, a halin da ake ciki babu dukkanin waɗannan. Mr. Johnson dai ya ce gwamnatinsa na shirin samar da wani tsarin killace baƙi da suka shigo ƙasar har tsawon makonni 2. To amma kuma bai bayyana koyaushe za a fara hakan ba. A karon farko 'yan aware a kudancin Yemen da suka ayyana kansu a masu cin gashin kai sun yi taho mu gama da dakarun gwamnati. Bangarorin 'yan aware biyu na faɗa ne domin karɓe iko da garin Zinjibar da ke gundumar Abyan. Gabanin wannan lokaci dai dakarun gwamnati da 'yan awaren na aiki ne kafaɗa da kafaɗa wajen yaƙi da 'yan tawayen Houthi da aka kwashe shekaru 5 ana yi. Sai dai kuma tashin hankali ya ƙaru tsakanin ɓangarorin biyu, lamarin da ya sanya a watan da ya gabata ɓangare guda ya aina cin gashin kai a kudancin ƙasar ta Yemen. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol ta ba da sammacin a kama Ann wato Sacoolas, Ba'amurkiyan nan da ake tuhuma da hannu a mutuwar wani matashi sanadiyar tuƙin ganganci. Sammacin dai ya buƙaci a cafke ta matuƙar ta yunƙurin ficewa daga Amurka. Mrs. Sacoolas ɗin dai mata ce ga jami'in hukumar leƙen tsaron Amurka. Ta bar kuma Birtaniya jim kaɗan bayan faruwar haɗarin tare kuma da ikirarin tana da kariyar diflomasiya. Abin da ƙasar ta dinga fakewa da shi kenan a duk lokacin da aka buƙaci ta sakeyar ta zuwa Birtaniya domin fuskantar hukunci. Mai magana da yawun gwamnatin Birtaniya ya ce suna buƙatar ganin an hukunta mai laifin a inda ta aikata shi. Sai dai kuma duk da haka 'yan uwan matashin Harry Dunn sun soki gwamnatin Birtaniyar da gazawa wajen tabbatar da an gurfanar da matar gaban shari'a domin hukunta ta.
Hukumomi a Venezuela sun sake tsare ƙarin wasu mutane 14 da ake zargi da hannu a juyin mulkin da aka so yi wa shugaban Nicolas Maduro. Yanzu da wato yawan waɗanda aka kama a jimlatan ya kai kusan mutum 50, cikinsu kuwa har da wasu tsaffin sojin Amurka biyu da suka je ƙasar daga Amurkar. Gwamnati a birnin Caracas ta ce juyin mulkin da aka kitsa a makon da ya gabata an shirya shi ne daga makwabciyarsu wato Colombia. Ƙasashe biyu da Venezuela ke zargi dai, wato Amurka da Colombia, sun musanta hannu a yunkurin juyin mulkin.
Nothing to do with our government, but whatever it is, we'll let you know. But it has nothing to do with our
Ya ce gwamnatinmu ba ta da wata alaƙa da wannan al'amari, amma duk yadda ake ciki za mu sanar da ku, sai dai zancen shi ne ba mu da wata alaƙa da hakan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda alƙalma na baya-bayan nan suka ce mutum fiye da miliyan 4 sun kamu da cutar corona a duniya baki ɗaya, yayin da wasu 282,000 suka rasa rayukansu. Kawo yanzu dai Amurka ce mai yawan masu cutar corona a duniya, inda fiye da mutane miliyan 1 suka kamu da cutar. Ga rahoton Raliya Zubairu daga Abuja.
Yayin da mutum fiye da miliyan 4 suka kamu da cutar corona a duniya, kawo yanzu ana ci gaba da samun ƙasashe da ke sassauta dokar kulle. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce za a sassauta dokar kullen tare da buɗe cibiyoyin kasuwanci daga gobe Talata. Ya ce dokar da aka sanya makonni 6 da suka wuce, wa'adinta ya zo ƙarshe a gobe Talata. A yanzu Rasha ce ƙasa ta uku a duniya mai yawan masu cutar corona da mace-macen mutane bayan Amurka da Spaniya. A Faransa kuwa a yau ne miliyoyin ma'aikata suka koma bakin aiki bayan da suka shafe makonni 8 a gida. Haka kuma an buɗe kantuna da makarantun firamare. Mutum fiye da 26,000 suka rasa rayukansu tun daga watan Maris da ya gabata. Ita ma Switzerland ta amince wa yara masu shekaru ƙasa da 15 komawa makaranta. A Spaniya kuwa hukumomi sun amince wa 'yan ƙasar da ke zama a wasu yankuna banda Madrid da Barcelona ganawa da 'yan uwa da abokan arziki. Ita kuwa New Zealand ta ce tana gab da kawar da cutar corona daga ƙasarta. Birtaniya kuwa ta ce za ta sassauta dokar kulle, wadda yake tsari ne da ta ce za ta bi daki-daki, amma kuma wasu ma'aikata za su koma aiki a ranar Laraba mai zuwa. A yankin Asiya kuwa ƙasar Koriya ta Kudu ta dakatar da buɗe makarantu bayan da aka samu sabbin mutane 86 da suka kamu da cutar corona. Hukumomi sun danganta lamarin akan wasu gidajen rawa da aka samu taruwar jama'a a Seoul, babban birnin ƙasar. A Amurka kuwa gwamnan jihar New York Andrew Cuomo ya ce gwamnati za ta sassauta dokar kulle daga ranar Juma'a mai zuwa. Ya kuma ce jihar na ci gaba da samun raguwa a yawan mace-macen mutane. Mutum 207 ne suka mutu a jiya Lahadi, wanda a baya adadin ya fi haka. A Najeriya kuwa gwamnatin jihar Legas ta ce an samu ƙarin mutum 33 da suka warke daga cutar corona, kuma an sallami dukkaninsu daga asibiti. Ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar ta ce 24 daga ciki maza ne, yayin da 9 mata ne. Mutum sama da 1,845 suka harbu da cutar a jihar ta Legas, kuma kawo yanzu ita ce cibiyar masu cutar corona a Najeriya. Shi kuwa shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu ya faɗa wa al'ummar ƙasar cewa za ya kai shekara ɗaya ko fiye da haka suna fuskantar barazana daga cutar corona. Ya ce zai ɗauki tsawon lokaci kafin a dakatar da dokar bada tazara da amfani da ƙyallen rufe fuska da kuma wanke hannu. A Tunisia kuwa hukumomin lafiyar ƙasar sun ce a karon farko tun watan Maris da ya gabata ba a samu wani da ya harbu da cutar corona ba. Sun ce mutum 745 sun warke daga cutar, yayin da 11 na asibiti ana musu jinya. Masu cutar corona sun kai 1,037, yayin da 45 suka rasa rayukansu.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To wasu ƙasashen Turai na ci gaba da sassauta dokar kulle a wani mataki na mai da harkoki yadda suke a baya. A ƙasar Faransa dai an buɗe wasu shaguna da makarantun firamare. Ita ma Sifaniya rabin al'ummar ƙasar za su iya yin balaguro cikin yankunan su da kuma taron jama'a na mutum 10 matuƙar za su ba da tazara tsakani. Sai dai kuma wannan 'yanci bai shafi yankunan da cutar corona ɗin tafi kamari ba, kamar biranen Madrid da kuma Barcelona. Sauran ƙasashen da suka sassauta wannan doka dai sun haɗa da Belgium da Netherlands da kuma Switzerland. A Geneva kuwa waɗannan iyaye matan da ke kai 'ya'yansu makaranta na ɗaukar matakai sosai.
I'm a little bit afraid because for my
Gaskiya ina ɗan jin tsoro saboda in dai dan 'yata ce to ba matsala, amma a game da ɗana to shi yana da wasu 'yan matsaloli da jininsa. Saboda haka ban sani ba ko zai iya kamuwa da ƙwayar idan ya gamu da wasu manyan larurori da lafiyarsa. Abin da nake fargaba kenan. Eh, ƙwarai kuwa muna son tura 'ya'yanmu makaranta saboda ba daɗi sam-sam a zauna a gida duk tsawon rana. To gaskiya yanzu dai ban san abin da zan yi ba.
I'm so confused at this moment.
Ita kuwa wannan mahaifiyar cewa ta yi dole ne rayuwa ta ci gaba, ba yadda za a yi.
Si ça m'angoissait, on reviendrait pas.
Idan da ina da wata fargaba da ba zan komo ba. To amma abin shi ne na yi amanna ko ma yaya ne dole ne rayuwa ta ci gaba da wanzuwa. Idan muna son mu ci gaba da rayuwa da wannan ƙwayar cuta, to sai mu shirya kawai mu yi duk abin da ya kamata don a dawo a fara ci gaba da rayuwa. Eh, ba shakka muna da fargaba, wannan tabbas haka yake. To amma gwamnatin tarayya ce, ta jiha ce, shugabannin makaranta ne, kowa yana bakin ƙoƙarinsa don ganin komi ya tafi daidai.
To sai dai kuma malamai a makarantar cewa suke sai wato sun yarda da abin da hukumomi ke cewa.
Ina ganin dukkaninmu kowa ya ji a jikinsa, hatta su kansu ɗaliban da kuma wasu iyayen ma. Saboda haka abu ne mai wuya a koma yadda ake zaman da. To amma dai ina ganin ya kamata mu yarda da hukumomin. Idan suka ce mana za mu iya sake buɗewa, to sai mu buɗe. Ba za mu iya ci gaba da zama haka ba muna ta yi wa kanmu tambayoyi.
Fassarar kalaman wani malamin makarantar firamare kenan a ƙasar Faransa. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar likitoci ta ƙasar ce ta buƙaci gwamnatin tarayya ta sa kwamitin ta da ke yaƙi da cutar corona da ya gudanar da bincike akan gaskiyar halin da wato jihohin Kogi da Cross River suke ciki game da wannan annoba. Waɗannan jihohi biyu dai sun su ne har yanzu mahukunta ke ikirarin cewa ba a samu ɓallar cutar corona a yankunan su ba. Ƙungiyar likitocin ta yi zargin cewa gwamnatin jihar Kogi na hana likitoci yin gwajin wannan cuta ta corona, lamarin da suka ce yana jefa likitoci da al'umma a cikin haɗari. A makon da ya wuce ma dai wani ayarin ma'aikatan lafiya ta tarayya da jami'an hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa sun kai ziyara jihar ta Kogi, sai amma kuma mahukunta suka kore wato suka yi musu kora da hali. Dr. Nagayawa wato Nagayawa Ajuwaja jami'i ne a ƙungiyar likitocin Najeriya, ya kuma Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Ma'aikatan asibitoci a jihar Kogi suna kuka cewa wannan ciwon suna tsoro ne kar a waye gari a ce ya kama mutane duka. Domin gwamnatin ƙasar su dai ba su yarda a yi gwaji ma mutane don a tabbatar cewa ko kana da shi ko baka da shi. Kafin wani ya shigo asibiti da rashin lafiya, ya kamata kai likita bayan da ka gan shi kana so ka tabbatar ko yana da wannan ciwon ko baya da shi. Domin yanzu yadda zaka treating wani wanda yake da tarin mura kawai ba yadda zaka treating wanda yana da shi coronavirus ba.
Kuna wannan kira a yi bincike, amma kuma an ambato shi gwamna yana kaddamar da cibiya da za a na gwada wannan cuta a jihar tasa ta Kogi.
Ka san a jiha, ka san akwai asibiti wanda suna ƙarƙashin jiha da kuma akwai asibiti wanda suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Yanzu kamar asibiti na Federal Medical Center nasu a wurin wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ba a taɓa bar su ma su yi wannan gwajin akan mutane ba. Sun kawo kukansu cewa mun samu mutane wanda suka zo da zazzaɓi da tari da kuma kasala haka. To gwajin da aka yi musu kuma suna ganin cewa su mutanen da mutum wayannan mutanen nan fa da suka gani kamar suna da wannan ciwon. Amma su suna so a ɗiba wannan samfur a je a gwada ta. Sai mutanen jiha suka ce cewa a'a, su ba su bar su su yi haka ba. An har ma sun yi wani gwaji har an ce wai an samu wani da wannan ciwon, to za su rufe wannan asibitin.
Kuna wannan kukan kuma a ɗan tsakanin nan ma'aikatar lafiya da hukumar NCDC mai yaƙi da wannan cuta ta corona sun tura wata tawaga zuwa jihar Kogi domin gudanar da bincike da kuma aiki. Ba ku gamsu da matakin da suka ɗauka ba ne?
Damuwan ai shine ba a bar su ma sun yi aikin bai. Shi gwamnan ya ce musu cewa su koma inda suka taso don su ne sun san wani lokaci ne suke son taimako da wani lokaci ne ba ruwansu da taimako. Shi kuma yana gaya musu cewa shi su ma bai yarda da su ba. Su din ma gaba ɗaya sai an je an quarantine nasu na kwanaki guda 14, sati 2 kenan.
To ita gwamnati ta jihar Kogi a nata ɓangaren ta nace cewar ba ta da wannan cuta ta corona.
Ku me yasa a naku ɓangaren kuke dagewa akan sai an gudanar da bincike?
Ka san ai wannan Lokoja inda ake bi ne daga arewa a zo a wuce a je kudancin Najeriya. Kullum duk ƙasashen da suna kewaye da wanda kuke maƙwabtaka da su duka suna da wannan ciwon, amma sai kai ka zo ka ce baka da shi. Ita Kogi State, ina ji a ƙasar Najeriya gaba ɗaya ita ce take kan boundary da jihohi wajen guda tara. Ya za a yi a ce har wa yau babu ko ɗaya? A je a duba me suke yi wanda wayansu ƙasashen nan ba su iya sun yi ba kamar yadda suka kare kansu, ko kuma ba su so su yi gwaji ne kawai ko don akwai wata nufi.
To kuna buƙatar a gudanar da bincike, musamman ma kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa da ke yaƙi da wannan cuta. Kuma a ɓangare guda ita gwamnatin jihar Kogi tana tirjiya. Ta yaya to kuke tunanin kwamitin zai tunkari wannan matsala?
Za a kai kuka ne wajen shugaban kasa cewa to ga dokan da gwamnatin tarayya ta naɗa, ga kuma NCDC, wannan ma ma'aikatar gwamnati ne, ga abin da ake so a je a yi, amma wannan shi gwamnan ya hana cewa ba za a yi ba. Shine za a nemi izinin shi shugaban kasa, ya kira shi ya gaya mishi cewa in ba da yana so ya ɗauka shi shugaban kasa ya bar mishi kasan a hannun shi ba, duk abin da NCDC suna so su yi game da wannan ciwo na COVID-19 ya bar su su je su yi.
Dakta Nagayawa Aiwaja kenan, jami'a ƙungiyar likitoci a Najeriya. To a yau ne kuma gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta kaddamar da rabon takunkumi miliyan 1 da kuma kayan kariya ga ma'aikatan lafiya a jihar a kyauta. Hakan dai na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ta sanar da dokar ta wajabta, wato doka ta wajabta sanya makarin baki da hancin a bainar jama'a, wadda ta fara aiki a yau Litinin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji daga Kanan.
Za dai a raba makarin baki da hancin ne dai a jihar ga ƙananan hukumomi takwas da ke ƙwaryar birnin na Kano, ƙarƙashin wani kwamiti na mutum biyu da za a yi a kowace ƙaramar hukuma. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya da cewar za a hukunta dukkan wanda ya bijirewa saka makarin baki da hanci a jihar. To sai dai jawabin Ganduje a yan kaddamar da rabon takunkumin ya fi mayar da hankali ne kan dakarun tsafta maza da mata da gwamnatin Kano ta ɗauka, wanda take sa ran mayar da su malaman tsafta don yaƙi da cutar corona a Kano.
Ɗaukar wannan aiki da aka yi, a tunani ƙwarai da gaske. Ka zaɓo matasa masu jini a jika, maza da mata, wanda za su shiga lungu-lungu, kasuwanni, wurare daban-daban ke akwai cinkoson mutane ko kuma akwai wasu harkoki na sai da abinci, a tabbata cewa an yi tsafta yadda ya kamata. Idan ba yi tsafta ba, to cuta ta samu gurin da za ta shiga, ko Allah ya kiyaye. Wannan ciwo da ake kira coronavirus, ciwo ne na duniya gabaki ɗaya. Ciwo ne dole sai an tashi tsaye kafin a tabbata wannan ciwo an kore shi daga jihar Kano, an kuma kore shi a Najeriya gabaki ɗaya. An ce rigakafi ya fi magani. To ita wannan shegiya corona din sai mun haɗa da safar baki da hanci, ita ce maganinki. To ku ne za ku ɗau wannan huɗuba gida gida domin a karɓi wannan huɗuba da ake bayarwa. Kuma na ji kukanku, za mu duba. Kun san kuɗi sun yi ƙasa, kuɗin shiga ya yi ƙasa, albashi ya yi yawa ya yi kaɗan. Wanda ake ba albashi suna da yawa, amma kuma albashi kuma bai ishe su ba. To wannan abubuwa ne wanda yake ana dubawa sosai da sosai, za mu ga abin da za mu yi a kai.
Haka ma ya bayar da umarnin kai dukkan wata dabba da za a yanka a jihar a mahauta, inda nan ne aka ware don yanka dabbobi a jihar don tabbatar da lafiyar abin yankan da kuma tsaftar naman da ake sayarwa jama'a. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto, adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a Kano ya kai mutum 602, kamar dai yadda ma'aikatar lafiya ta Kano ta wallafa a shafinta na Twitter. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 12 a Kanon Najeriya da kuma Katsinar Maraɗi a Jamhuriyar Nijar. Shirin daren kuke sauraro daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To madalla. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ya kamata a ɗauki matakin sassauta dokar kulle domin yaƙi da cutar coronavirus sannu a hankali. A taron da aka yi a Geneva, jami'an hukumar sun yi gargaɗin matakin sassauta dokar tsatsaura ne mai wahalar gaske da yake buƙatar a sanya masa ido. Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu ƙasashen Turai suka ɗauki matakin buɗe makarantu da gidajen cin abinci. Ga rahoton da Ibrahim Mijinyawa ya haɗa mana.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce dole ne sai gwamnatoci sun amsa tambayoyi uku kafin su ɗage dokar kulle. Na farko, shin an shawo kan annobar? Shin asibitoci za su iya lura da jama'a idan cutar ta sake barkewa? Sannan kuma shin akwai matakan gano mutane domin a killace su don kada su yaɗa cutar? Shugaban hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus Ya kuma gargaɗi hukumomi su ɗauki matakan gaggawa idan cutar ta sake bazuwa.
We recognize the serious socio-economic impact of the lockdowns.
Ya ce mun san tasirin kulle ga tattalin arziki da harkokin yau da kullum, abin da ke da wuya sosai ga jama'a. A don haka, domin kare lafiya, dole ne sai an yi taka tsantsan wajen ɗage kulle domin zaburar da tattalin arziki, sannan kuma a sa ido sosai akan ƙwayar cutar. Idan dai har ba a gano rigakafin wannan cutar ba, to dole ne a ɗauki matakan kare al'umma. Jami'an Hukumar Lafiya ta Duniya sun yi gargaɗin cewa dole ne a bi a hankali don kada a ƙoƙarin gyaran gira a rasa ido.
A gaida Ibrahim Mijin Yawa. To idan muka sake komawa Najeriya, 'yan arewa mazauna kudancin ƙasar su ne suka fara nuna damuwa game da yadda wasu matasa ke tashi daga arewaci zuwa kudanci a wannan lokaci da hukumomi suka sanya dokar hana zirga-zirga domin yaƙi da cutar corona. A cewar su, irin waɗannan mutane kan ci karo da hukunce-hukunce masu tsanani a saboda tsauraran matakai da gwamnatocin jihohi na kudancin ƙasar ke ɗauka domin hana mutane shiga yankunan su. Wani mazaunin garin Fatakwal na jihar Rivers, Nazir Muhammad, a lokacin da ya tattauna da Ibrahim Isa cikin shirin BBC na Corona Ina Mafita, ya ce akwai buƙatar jihohin yankin arewacin Najeriya su sauya yadda ake ƙoƙarin aiwatar da dokar hana zirga-zirga domin rage afkuwar irin hakan.
Lallai hukumomi ya kamata su sake canja salon da suke na yaƙi da wannan COVID-19, musamman mutane da suke tasowa daga arewa zuwa kudancin Najeriya a wannan yanayin. A gaskiya lamarin ba shi da wani alheri, ba kuma abu ba ne mai kyau. Misali, yanzu za ka ga mutum ya biyo tirela ko irin masu zuwa ɗaukan kaya daga nan kamfaninnika na abinci da siga da sauransu, ko kuma wasu su biyo tirela wacce suka zo ɗiban suka kawo shanu ko wani abu. Idan mutum yana tunanin cewa zaman arewa ba daɗi ne da shi ba, ko kuma ka tamkar yana fursuna ne, to idan mutum ya zo nan Fatakwal lallai ko kuma wani ɓangare daga nan kudancin Najeriya, to ya sani tamkar a kabari yake.
Wato an yi gudun gara ne an faɗa zago.
To ai gwanda arewa ma kana ganin yan uwanka, zaka ci, zaka sha komai kyauta, ko kuma ko ba kyauta ba kana da hali. Nan kuma fa mun shiga lockdown ɗin nan, daidai da ƙofar gida idan ka fita, yadda ka san kuɗi haka 'yan sanda suke daka wa mutane wawa.
Idan na fahimce ka, wato mutane suna ta tururuwa ne daga arewa har yanzu zuwa kudancin Najeriya.
Wannan wani irin abu ne ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kaga ko a shekaran jiya waccan, gwamnan jihar Rivers da kanshi ya kama mutane a cikin tirela wayanda suka biyo shanu. Shekaran jiya shi kuma gwamnan task force na Cross River su kuma sun kama mutane Hausawa daga arewa sama da mutum 200 sun biyo tirela. Wa ya ilahi, wannan wani irin masifa ne.
Waɗannan mutanen waɗanne irin mutane ne? 'Yanci rani ne ko kuma yara ne ƙanana?
Mutane ne Suke daɗa barowa, 'yanci rani ne suke baro arewaci su taho kudu a wannan yanayi.
To idan aka kama waɗannan, ya ake yi da su?
Directly isolation center suke kai mutum. A wannan lokaci da ake ibada irin wannan, kuma a je a kai ka wannan gurin, ka san wani irin abinci za a baka? In za a baka ma, me ma ya kawo ka? Ya kamata hukumomi daga arewacin Najeriya lallai su duba wannan, su saka dokoki masu tsauri waɗanda gwamnati ta yarda da su tsallaka boda domin su zo su samu su ɗauki wasu abu daga kamfanin nika, walau na abinci ko na abu.
Wani mazaunin garin Fatakwal na jihar Rivers kenan, Nazir Muhammad. To hukumomi a jihar Rivers ɗin sun rusa otal biyu kan zargin sun keta ƙa'idojin kulle akan yaƙi da cutar corona. Gwamnatin jihar dai ta umarci dukkan otal-otal da ke jihar da su rufe domin taimakawa a daƙile bazuwar wannan cuta. Ga Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Celestina Olulode.
Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a gaban idonsa aka rushe hotel ɗin Prodes da Etimete a ranar Lahadi. An kama manajojin hotel ɗin biyu, amma kuma dai ɗan uwan manaja a hotel ɗin Prodes Home ya shaida BBC cewa hotel ɗin yana kiyaye ƙa'idodin dokar hana fita. Duk da ƙorafe-ƙorafe da aka shayi a shafukan sada zumunta, gwamnan ya kare matsayin da aka ɗauka cewa akwai fargabar ana samun mutane da dama da ke a hotel ɗin da suka harbu da cutar. Cibiyar nazari da daƙile bazuwar cututtuka Najeriya ta ce mutum 21 ne suka harbu da cutar da kuma wasu biyu suka mutu sanadiyar coronavirus a jihar Rivers. Ana nuna damuwa cewa ba a kiyaye matakan da aka kafa don daƙile bazuwar cutar. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu a kudu maso yammacin Najeriya Ya yi magana da kakkausar murya cewa za a iya sake samun dokar hana fita idan har mazauna jihar suka ci gaba da yin watsi da ƙa'idodin nesa-nesa da jama'a.
To a gaida Umar Shehu 'Yan Leman.
A daidai wannan lokaci da kusan kowa yake gida a matakin hana yaɗuwar coronavirus, BBC kuma ta dukufa don ɗebe muku kewa da sanya muku duniyar a tafin hannunku.
Muna yin hakan ne ta hanyar baku bayanai kai tsaye a kowace rana kan halin da ake ciki wajen yaƙi da cutar a sassan duniya daban-daban a shafinmu na bbchausa.com.
Sai ku ziyarci shafin namu don karanta wasu cikakkun makalolin ma kan cutar da suka hada da asalin coronavirus da alamominta, abubuwan da suka kamata ku dinga yi, abin da ake nufi da barin tazara da killace kai, hanyoyi huɗu na kare kai, da kuma amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana kan cutar.
A shafinmu na Facebook da Twitter da Instagram da YouTube ma muna sanya muku bidiyo da hotunan halin da duniyar ke ciki. Sannan akwai bidiyo mai tsawon daƙiƙa 60 da ke bada bayanan cutar a kowace rana da muke sawa a shafukan namu da misalin ƙarfe 6 na yamma daga ranar Litinin zuwa Juma'a.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Shugaban gudanar da gasar La Liga Javier Tebas ya ce watakila ci gaba da wasannin bana daga 12 ga watan Yuni, amma sai an yi gwajin cutar corona ga kowane ɗan wasa. A makon jiya mahukuntar gasar suka fara gwajin 'yan ƙwallo a ƙoƙarin da take na karkare kakar 2019-2020 ba tare da 'yan kallo ba. A lokacin gwajin ne hukumar ta sanar cewa ta sami 'yan ƙwallo biyar da ke buga babba da karamar gasar Spaniya ɗauke da cutar corona. Ko da yake ba bayyana sunansu ba, kuma tana aka killace su. Barcelona ce ke mataki na ɗaya kan teburi da tazarar maki 2 tsakaninta da Real Madrid a lokacin da aka dakatar da wasannin a cikin watan Maris saboda annobar. Dan wasan Manchester United mai tsaron baya Harry Maguire ya ce bai taɓa yin wasa da ɗan ƙwallon da ya gwanance a fannin tamola kamar Marcus Rashford ba. Rashford mai shekara 22 na taka rawar gani a kakar bana ƙarƙashin coach Ole Gunnar Solskjaer har zuwa lokacin da ya ji rauni a watan Janairu. A cikin watan Maris aka dakatar da wasannin Premier don gudun yada cutar corona. Hakan zai ba Rashford damar murmurewa kafin a ci gaba da wasannin shekarar na a cikin watan Yuni. Dan wasan ya ci ƙwallo 19 dukkan fafatawa da ya bana. Ya kuma zama matashin dan wasa na huɗu da ya ci wa kungiyarsa ƙwallo 200. Matasa uku da suka yi wannan bajintar sun hada da Norman Whiteside da George Best da kuma Rangi. Daga ƙarshen shirin, watakila buga gasar ƙwallon tennis ta French Open ba tare da 'yan kallo ba, kamar yadda mahukuntan wasannin suka sanar. Don farko an tsara gudanar da gasar ranar 24 ga watan Mayu, amma aka ɗage zuwa 7 ga watan Yuni. Yanzu kuma sai a cikin watan Satumba zuwa Oktoba za a gabatar da wasannin. Hukumar ƙwallon tennis ta Faransa ce ta yanke wannan hukuncin don gudun yada cutar corona bayan da ƙasar take cikin waɗanda annobar ta yi wa illa a nahiyar Turai.
To a gaida Mamman Skifa wanda zai dawo a cikin shirin safe da labarin wasanni. Ga waɗansu saƙonni da kuka aiko mana kan sassauta dokar kulle da shugaban Rasha Vladimir ya yi. Yakubu Madi ya ce ya kamata shugaba Putin ka ƙara tunani ganin yadda wannan annobar take ci gaba da yaɗuwa tsakanin al'umma. Kada a ɗauki mataki daga baya a zo ana da na sani, Allah ya kawo mana agaji. Sai kuma saƙon Abubakar Sadiq Alfullati da yake cewa mu ma ya kamata a ɗage ta Najeriya domin a lockdown ɗin ma kullum ƙaruwa ake. Malam Hudu mai mazari kuwa cewa yake yayi kyau kowa ya kare kanshi idan zai iya. Sai saƙon injiniya Mubarak S. Adam da ke cewa ai dokar kullum ba kasafai take da amfani ba, musamman ma a irin ƙasa ta Najeriya ganin yadda adadin masu cutar ke ƙara yawaita. To masu sauraro, za ku iya zuwa kuma shafinmu na intanet bbchausa.com domin karanta waɗansu ƙarin labaran. Akwai labarin da ke cewa shugaba Buhari ya amince a karɓo ta zargade domin maganin corona. Sai kuma masana kimiyya sun yi dashen samun hoton.